Mu wannan ma abin da ya zo da aka fara tun yanzu har ya kawo yanzu, mu mun yi mamaki. Ya za a mutanen nan a ce ma tun farko su aka zo aka ayyana a cewa su suka ci zaɓe.
To INEC ce ta irga ta ba su shaida cewa su suka ci zaɓe.
INEC ita ba ta kuskure. Gashi nan yanzu kotu ai ta tabbatar mana da cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine halattaccen gwamnan Kano. In ma sun ƙara tafiya wato Supreme Court, kotun ƙarshe kenan, in Allah yadda kotu za ta ƙara tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To alhamdulillah, abin da yake tafa da mu abubuwa ne da dama. Muna gode wa Allah da wannan nasara da ya bamu a wannan shari'a da aka yi ta Appeal Court. Kotu ta tabbatar wa da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasararsa. To in Allah yadda in ma sun ƙara tafiya wato Supreme Court, kotun ƙarshe kenan, in Allah yadda kotu za ta ƙara tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin halattaccen gwamnan jihar Kano da yardar Allah.
Ba kwa jin ɗarɗar kar kotu ta tabbatar da su a
To wani ɗarɗar, Alhaji? Duk abin nan da yake faruwa fa duk akan idon mu akai. Mu wannan ma abin da ya zo da aka fara tun yanzu har ya kawo yanzu, mu mun yi mamaki. Mamakin me zami? Mun yi mamaki ne akan cewa ya za a mutanen nan a ce ma tun farko su aka zo aka ayyana a cewa su suka ci zaɓe.
To INEC ce ta irga ta ba su shaida cewa su suka ci zaɓe.
INEC ita ba ta kuskure. Gashi nan yanzu kotu ai ta tabbatar mana da cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine halattaccen gwamnan Kano. Kuma duk wayannan abubuwan da suke faruwa fa akan idon mu akai. Muna zaune kuma kowa ya sani daga safiya da aka fara zaɓe har zuwa ƙarfe 2 na rana mun tafi sallar azahar, duk kowa ya tabbatar da cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da jam'iyyar APC ake kyaɗawa ƙuri'a a wannan lokacin. To bayan mun dawo ne muka rasa ta ina ma abubuwan suka faru. Dan saboda mun fara kiran wayoyi, muna junan mu murna da kan cewa ga abin da ya faru. Kawai katsam sai muka ji abubuwa sun canja, muka rasa daga ina ta fito. Amma abubuwa ne mu ma yanzu mun gane irin abubuwan da suka yi. A yanzu muna tabbatarwa da mutanen jihar Kano kan cewa insha Allahu zaɓen jihar Kano, in Allah ya yarda, tenuwa ta biyu ma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne zai yi. Sannan kuma idan ya gama, muna fata zai bawa Alhaji Murtala Sule Garo.
Su fa suna ikirarin cewa al'ummar jihar Kano ne suka zaɓe su, ko kuma nasara a kotu kuka same ta.
To nasara ai abubuwa ne a bayyane, kotu ƙarya ce? Kotu ta tabbatar da cewa wannan ƙuri'un da aka zo aka fitar ga su nan, kotu ta tabbata. Kuma duk wanda yake magana akan cewa kotu ba ta yi mai adalci ba, ai kotu gaba take da kowa. Kotu gaba take da kowa. Kuma duk wani abubuwan da ake cewa wai an yi, ai kotu ce ta yadda ta tsara kan cewa ga abin da yake. Kuma duk wai ana cewa wani maganar wai Najeriya kaza kaza, duk wanda shi abban ya sani da me aka rantsar da shi, da constitution aka rantsar da shi. Kuma sannan abubuwan da suka yi, kuma yanzu dan an zo an ce kotu ta tabbatar da cewa ga abin da ya faru, sai a ce ba adalci ba. Su duk abin nan da suke yi, sai dai su ne suka yi daidai. Idan su aka yi musu, sai ce su ba daidai aka yi musu ba.
Ku kanku fa an ce 'yan jam'iyyar taku har yanzu ba ku gama gamsuwa cewa ku ne kuka samu nasara ba, duba da babu wata walwala a tattare da ku.
Wace walwala? Abin da ake cewa ai wai suna cewa wai ba ma fitowa muna yin murna. Wace murna za mu? Wace mu zo mu sallah raka'a biyu mu gode Ubangiji. Ai ita ce babban murna. Su ai da aka ba su mulkin, daga ƙarfe 7 da aka sanar zuwa ƙarfe 9, muna ganin wasu yara, ba mu san ko su wane ne ba, ko wane ne ya zo aka yi wannan ɗinsu dai, suka zo suka dinga ɓarna a jihar Kano. Mu kuma ai ɗan jam'iyyar APC ai tarbiyya aka koya mana. Ba za mu zo mu dinga cewa wai gashi abin da yake, mu zo mu dinga rushe-rushe ko mu dinga farfasa shagunan mutane, a dinga haura gurare. Ai duk wannan ba tarbiyyar mu bace ba. Tarbiyyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗora mu ne akan cewa mu koyi siyasa. Siyasa ba rigima, ba gaba, ba komai. Shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana so ne ya tabbatar da demokuraɗiyya a jihar Kano, kuma kowa ya tabbatar da cewa
Su ma baka ganin su ma demokuraɗiyya suke so su tabbatar, gashi nan sun kawo ƙarshen sace-sacen waya da abubuwa, Kano ta dawo kan hayyacinta.
To Yanzu sace-sacen waya ai duk mun san wayanda suke sace-sacen waya ai. Sai dai mu ce Allah ya shirye su, dan ba za mu ce wai wani abu ba. Kuma in Allah ya yarda yanzu gashi nan sace-sacen waya yayi sauƙi, alhamdulillah. Yanzu mu matasan nan wayanda suke sace-sacen waya, insha Allahu idan Dr.
Za ku yaba musu kenan?
Nasiru Yusuf Gawuna ya zo ya zauna akan kujera ya nutsu, akwai ayyukan da muke so insha Allahu za a ba wayannan ɓata gari, kuma muna fata ba za su ci gaba da yin wannan halaye ba insha Allahu. Kuma sannan in ka dawo maganar zaɓe, ga duk abubuwan da aka faru, kamar misali a ni local government ɗita, misali municipal, yanzu kowa ya tabbatar da cewa municipal mu mun san abin da aka yi, sai dai kawai mu rufe bakinmu mu shiru akan cewa yanzu Alhaji Muntari Ishak Yakasai, wanda ya tsaya takarar ɗan majalisar tarayya, shine jagoranmu a municipal. Duk wani ɗan jam'iyyar APC a ƙarƙashinsa yake, akan cewa shi ya tsaya takara kuma kotu ta ce ba shi ya ci ba, INEC ta tabbatar da cewa ba shi ya ci ba. To ba damuwa, muka zo muka taya shi jaje, muka roƙi Allah, Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi. Ba mu fito mun ce wai za mu zo mu zanga-zanga ba ko mu kaza kaza, duk ba wannan ne ya kawo mu ba.
Ana ganin cewa tabbacin kun san ba ku yi nasara ba ne shi yasa kuka haƙura.
Wata ai yanzu misali in zan baka misali kan Alhaji Musa Ilyasu Kwankwaso. Musa Ilyasu Kwankwaso, tribunal ta tabbatar da shi akan cewa shine halattaccen wanda ya ci zaɓe. Muka fito muka yi murna, muka gode wa Ubangiji. Da aka tafi Supreme Court, ko da ta ce ba shi ne akan mulki ba. Yanzu ai mu ba za mu zo mu na cewa wai gashi gashi ga abin da ya faru ba. Muka zo, ya zo ya fito gidan rediyo ya tara 'yan jarida yake gaya musu kan cewa mu musulmai ne. Ya zo ya fawwala wa Ubangiji akan cewa wannan abin da aka yi, wannan abu da ya faru da shi ƙaddara ce.
A ƙarshe me saƙonka?
Muna kira ga duk wani ɗan jam'iyyar APC na jihar Kano, daga ranar da aka ce kotu ta ƙarshe ta tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin halattaccen gwamnan jihar Kano, ranar da za su duro, ranar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai ce zai duro jihar Kano, muna ba da shawara a biyo ta cikin gari, saboda akwai masoya sosai a cikin gari. Don mu a cikin gari, ƙaramar hukumar Birni, mun fi kowa magoya baya mu 'yan jam'iyyar APC. Kuma me za mu ce wa Allah? Ai sai dai mu yi wa Allah godiya da ya ce ya ba mu shugabanni a municipal masu adalci. Yanzu jagororinmu na municipal mu duk iyaye ne a gurinmu. Misali yanzu akwai shugabanmu na farko, shine Alhaji Muntari Ishak Yakasai, sannan akwai Alhaji Fa'iza Alfindiki, sannan akwai Alhaji Baffa Babba Ɗan Agundi, sannan akwai Alhajin Baba. Muna da wayannan mutanen ƙwarara a municipal, za a kada mu zaɓe. Yanzu su idan suka fito suka ce ma su wane ne mutanensu a municipal, su lissafo mana mutanensu a municipal. Akwai wani ɗan majalisa ma wanda ya ce mu ba mu san ta ina ya duro ba. Dan ni dai a local government ɗita yanzu ba zan ce wai ga wani abu da wai shi ɗan majalisar jiha na Birni ya zo ya gabatar ba. Nasarar minallahi ga Alhaji Muntari Ishak Yakasai. Kuma muna godiya ga jagororinmu na ƙaramar na makwarari, irin su Alhaji Sabi'u, irin su Mai Kuɗi, irin su Alhaji Murtala da dai sauransu. Lokaci ne ba zai ba mu dama don mu faɗe su gaba ɗaya ba.